Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu ga menene MAC address da kuma yadda ake canza MAC address, okay? So kafin mu kai ga shiga cikin bidiyon, zan ɗan yi wata sanarwa. Za ku ga cewa muna cikin wani environment na daban wanda ake kira da Trace Labs kamar yadda kuke gani. Ok, so a watan baya da ya wuce, ko ce gab da azumi, watan March kenan, mun yi announcement cewa za mu gabatar da wani training wanda ya shafi wato ainihin OSINT, Open Source Intelligence. To mun ga yadda ake aiki da wannan operating system din wajen tattara bayanai da kuma abubuwan da suka shafi reconnaissance, information gathering da sauransu, okay? So ga wanda suke bukatan wannan training din, mun yi bidiyo ne ɗaɗɗaya guda takwas, wanda idan ka haɗa jimillan bidiyon za ka samu wajen awa 3 ne da rabi, okay? So a ga wanda suke bukatan bidiyon, zan ban muku namba na kamar yadda kuke ganin ta a cikin screen. Za ku iya tuntuɓa na kai tsaye domin ku samu wannan training ɗin da muka yi, okay? Na'am, so yanzu menene MAC address, okay? So MAC address, MAC yana nufin Media Access Control Address, okay? So wani wato ainihin adireshi ne wanda ake ba na'ura ko kuma devices domin wato ainihin iya gane juna a cikin network, okay? So MAC address yana da bamban, bi ma'ana akwai bambanci tsakanin MAC address da kuma IP address, bi ma'ana Internet Protocol address kenan, okay? So IP address ya kasance yana gane kwamfuta a cikin network. Misali, yanzu idan ka shiga cikin google.com, so IP kwamfutan ka shine yake pinging din google.com, wato ainihin IP address din google.com, domin ya samu wato ainihin wani bayani da yake nema. Okay, so wannan shine IP address. Sannan shi MAC address an kasance, ko ya kasance ana assigning wa kowace na'ura ce, ok? Matukar wato ainihin kamfanin da suka kirkira na'urar nan sun kasance suna assigning wani adireshi wanda suke iya gane cewa wannan ita ce kwamfuta, wannan ita ce device ɗin, ko kuma wannan ita ce na'urar da aka kirkira, ga adireshin ta. So ya kasance is a unique address. In an ce unique, na daban ne, okay? So babu wata na'ura ƙwaya biyu wadda suke da MAC address iri ɗaya. Kowace wato ainihin na'ura ta kasance tana da MAC address mai zaman kanta. Na so kamar yadda kuke gani a cikin screen ɗinku, MAC address ya kasance yana da nambobi ne ƙwaya biyu, sannan sun ana separating ɗinsu da colon, okay? So nambobin nan ƙwaya biyu har gida shida. Ukun farko su ne wato ainihin adireshin da wato ainihin kamfanin da suka ƙirƙira wannan kwamfutan ko kuma suka ƙirƙira wannan na'uran. Wannan adireshin, ko kuma ce wannan number, shi yake nuni cewa wannan shine kamfanin da ya ƙirƙira wannan na'uran, okay? Sannan a adireshi na gaba, wanda ukun ƙarshe kenan, sun kasance na kwamfutan kenan, wadda take iya gane yar uwarta kwamfuta ko kuma take iya gane na'ura yar uwarta a cikin network, okay? So wannan a taƙaice dai shine ake kira da MAC address, okay? So a wannan bidiyon insha Allah zan nuna mana yadda ake iya canza MAC address domin ka samu full anonymity, domin ka zama anonymous a cikin internet, okay? In nace anonymous, ina nufin ka ɓoye kanka dangane game da maybe ko a yi tracking ɗinka ko a iya tracing ɗinka a gano inda kake. To wannan tool ɗin zai kasance zai ba mu damar mu iya canza MAC address ɗinmu, okay? So ba wani tool bane illa tool ɗin da ake kira da Mac Changer, okay? So wayanda suke amfani da Kali Linux, Mac Changer ya kasance yana zuwa pre-built with Kali Linux, amma kamar yadda ni nake a nan Trace Labs, sai ka yi installing ɗin shi, okay? So abin da zan yi shine zan shiga cikin wato ainihin terminal, sannan zan rubuta sudo, okay, sudo, ku ɗan gafarce ni, sudo what, sudo apt install Mac Changer, sannan mu danna enter, okay? So zan rubuta password ɗina na sudo, sannan zan danna enter, okay? So wannan kai tsaye zai sauke mun Mac Changer. Kamar yadda kuke gani, yana cewa "Mac Changer is already the newest version", bi ma'ana ina da shi a cikin wannan operating system ɗin. Amma idan kai baka da shi, kai tsaye wannan command ɗin na sudo apt install Mac Changer zai sauke maka Mac Changer. Okay, so kafin mu fara amfani da Mac Changer, ya kamata mu san wani irin interface ne wannan computer take amfani da shi, bi ma'ana in the case of network connectivity. So idan na zo nan wajen wato ainihin WiFi ina, za ku ga cewa ina aiki da ethernet ne, sakamakon ina running din wannan Trace Labs ne a cikin virtual machine. Kamar yadda ke gani, a cikin virtual box nake running ɗinta. Okay, so shi yasa bani da daman accessing ɗin WiFi network. To Kali Linux idan ya kasance kana running ɗinta ne a matsayin virtual machine, to ba ta baka daman ka iya connecting ɗin WiFi network, sai dai ka yi attaching ɗin abin da ake kira da WiFi adapter. Ok, sai ka siyo wannan ka jona shi. Zan sa muku hoton WiFi adapter ku gani kamar yadda kuke gani. So a wannan kenan. So bayan haka za mu danna wato ainihin ifconfig domin mu ga irin interface ɗin da muke amfani da shi. So zan ce ifconfig, sannan zan danna enter. So yanzu ina amfani da interface ɗin ethernet 0. Ok, so ga wayanda suke amfani da maybe suna run ɗin Kali Linux ne directly a matsayin host machine nasu, za ku iya samun shi, bi ma'ana an kun yi connecting internet ɗinku da WiFi ne, za ku gan shi WLAN 0 a ƙasa. Ok, so wannan shi ake kira da interface ɗin da kake aiki da shi a yanzu. So yanzu ni ina samun network ne a ƙarƙashin wannan ethernet 0 ɗin. Sannan kuna ganin IP address ina 192.168.43.104. Wannan shine IP address ina, bi ma'ana inet address ina. Okay, sannan a ƙasa za ku ga wajen da aka rubuta ether. Ether wannan shine yake nuni game da MAC address ina. Wannan shine MAC address ɗin wannan wato ainihin virtual machine ɗin ta Trace Labs. Okay, so za mu yi amfani da MAC changer wajen canza wannan ether ɗin wanda ya fara da 08 colon 00, sannan colon sai 27 colon 6C colon 8D colon 3F. Okay, inda na ce muku wannan shi yake nuni game da wato ainihin vendor ɗin da kwamfutan take amfani da shi. Wannan shine adireshin wato ainihin vendor ɗin wanda suka ƙirƙira kwamfutan ko kuma suka ƙirƙira Trace Labs ɗin nan. Okay, so wannan shine. Sannan kuma wannan shi yake nuni game da adireshin wannan kwamfutan. Duk inda misali wannan kwamfutan tana so ta yi mu'amala da wata kwamfuta a cikin network, to da wannan abun za su iya gane juna: wannan ita ce wannan kwamfutan, wacce ita ce wacce kwamfutan. Okay, so a wannan kenan. So baya ga haka, abu na gaba da zamu yi shine zamu fara aiki da MAC changer. Okay, so domin kai aiki da MAC changer, zamu ce MAC changer, sannan zamu ce help. Muna so mu ga wani irin option da wani irin option za mu iya supplying a cikin wannan wato ainihin command ɗin. Okay, so za mu danna enter. Kamar yadda kuke gani, ya ba mu options daban-daban, irin su tag H zai baka H, bi ma'ana help menu. Wannan shi ake kira help menu gaba ɗayan shi. Sannan muna tag V for version. Sannan muna tag S zai muna showing MAC address wanda muke nema, maybe na current MAC address ɗinmu. Sannan muna tag E, ba mu cika amfani da wannan ba. Muna da tag A wanda zai setting ɗin random vendor MAC address of the same kind. Bi ma'ana wannan option ɗin yana baka daman canza MAC address ɗinka tare da wato ainihin vendor. Vendor shine wannan nambobin guda uku na farko wanda na ce shine wato ainihin address ɗin da yake nuni game da kamfanin da suka wato ainihin mallaka wannan na'uran. Okay, so abin da zan yi shine domin mu fara aiki da wannan command ɗin, ko kuma mu ce command ɗin MAC changer, so abin da zan yi shine zan yi splitting terminal ɗin nan horizontally, saboda ina son ku dinga ganin abubuwan da naka iya yi a lokaci ɗaya. Okay, now so a terminal na ƙasa, bari na ɗan yi zoom in, za mu yi amfani da MAC changer. Ok, sannan mu ce misali za mu fara daga na farko ne, tag S, wanda zai mana showing ɗin MAC address ɗin wanda yake printing the MAC address. Ok, so za mu ce tag S MAC changer tag X, sannan za mu specify ɗin interface ɗin da muke so mu gano MAC address ɗin shi, which is eth0, bi ma'ana ethernet 0. Ok, sannan za mu danna enter. Now so kamar yadda kuke gani, yana ce mana ga current MAC, wanda shine wanda na nuna muku bayan na yi ifconfig. Sannan ga vendor ɗin. Vendor ɗin shine Cadmus Computer Systems. Wayannan su suke da wannan, su suka kirkira wannan na'ura wadda take da wannan MAC address ɗin. Okay, sannan MAC address, ga permanent MAC address ɗin. Wannan shine permanent, baya canzawa sai dai in mun canza shi. Okay, so za mu ga yadda ake canzawa ta hanyar amfani da tag A. Okay, so zai mana setting ɗin random vendor, bi ma'ana zai canza mana wannan Cadmus ɗin ya koma random. Okay, so akwai wato ainihin vendors daban-daban wanda suke kirkiran wato ainihin MAC address, ko kuma ce wanda suke kirkiran na'ura daban-daban. Okay, so abin da zan yi shine bari na clear. So yana da kyau ka ringa amfani da sudo, sannan mu ce MAC changer.
Mac changer, sannan mu ce tag A. Okay, tag A shine zai bamu another, zai mana setting din another vendor. Okay, so zamu ce eth 0. Okay, wannan shine interface din mu. Sannan zamu danna enter. Yace sudo password. Okay, na danna enter, za ku ga cewa yana ce mana current MAC address shine wanda ainihin MAC address ina. Okay, sannan ga permanent MAC address ina bai canza ba. To amma yanzu ya bamu new MAC address, new MAC, ya ce mana wannan shine MAC address ɗinmu. Sannan ya canza mana vendor ɗin, ya mai da shi Amber Wave System Incorporated kamar yadda kuke gani. Okay, so yanzu MAC address yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa ka kasance anonymous a cikin internet. Idan kana so ka ɓoye kanka a cikin internet, ka canza wato ainihin ko kai amfani da proxy chain ko kuma VPN, so yana da kyau ka canza MAC address ɗinka to look completely anonymous. To yana sa ka ɓoye kanka, ka ɓoye kwamfutanka daga hare-hare na wato ainihin hackers da sauransu. Okay, so yanzu wannan shine MAC address ɗinmu, new MAC ɗin da ya bamu. Yanzu a dubbin zamu ce a MAC changer tag S ya muna showing ɗin wato ainihin MAC address ɗin. In muka danna enter, za ku ga cewa yanzu ya ce current MAC, MAC ɗin da muke aiki da shi a yanzu shine wannan sabon MAC address ɗin da muka canza a nan wajen da ya bamu. Okay, so ya bamu 00A08637CE1C, sannan ya ce mana Amber Wave System Incorporated. To ga permanent MAC address ɗinmu wanda shine vendor ɗinmu da wanda muke aiki da shi, Cadmus Computer Systems. Okay, so amfanin tag A kenan. So tag A yana canza maka both the MAC address da kuma vendor ɗin. Shine yake cewa set random vendor MAC of the same kind. Okay, so muna tag capital A wanda yana yin the same. Okay, sannan kuma muna da tag P. Yanzu muna so mu mai da shi permanent MAC address ɗinmu. Yanzu idan na yi ifconfig, za ku ga cewa a MAC address ina ya canza zuwa wato ainihin wannan sabon MAC address ɗin. Ethernet ɗinmu ya canza zuwa sabon MAC address ɗin da muka samu a ɗazu. Okay, wanda ba shi bane, namu ya fara da 88 ne a ɗazu idan ba ku manta ba, 08 I mean. Okay, so yanzu idan muna so mu canza wannan ethernet ɗin ya koma permanent, so za mu yi amfani da tag P. Okay, so za mu ce sudo, sorry, za mu ce MAC changer tag P, sannan mu danna enter. So yanzu kamar yadda kuke gani yana ce mana okay, ba zai yi ba sai mun yi amfani da sudo command. Okay, za mu ce sudo mac changer. So a madadin tag A za mu ce tag P ya nuna mana permanent address ɗinmu. Okay, so ya ce mana new MAC, ya canza mana shi zuwa permanent address ɗinmu. Okay, ya ce amma ga current MAC ɗin. So yanzu a dubin za mu sake wato ainihin amfani da tag S to show the MAC address. Za ga cewa ya dawo normal MAC address ɗinmu da muke so ya kasance, which is wanda ya zo da wannan Trace Labs operating system ɗin. Okay, so haka zalika akwai option na tag R wanda zai ma setting ɗin fully random MAC address. Wannan zai zaɓa ne at random. So muna da wato ainihin vendors daban-daban da kuma MAC address daban-daban. Okay, so za mu yi amfani da wato ainihin mu ce sudo mac changer tag R. Ok, wannan zai kasance random ne. In muka danna enter, za ku ga cewa ya ce ga current MAC wanda muke aiki da shi a yanzu, amma kuma ga new MAC, ya ba mu new MAC address, ga MAC address ɗin, amma bai ba mu vendor ɗin ba, ya ce unknown. Ok, so bari mu sake wato ainihin amfani da tag S so domin mu showing ɗin MAC address. Za ku ga cewa muna da current MAC, ya kasance sabon MAC ɗin da muka samu a ɗazu. Ok, so yanzu ko da mun yi ifconfig, za ga the same thing, yana ba mu new MAC ɗin nan ne mai 76. So wannan yana baka daman full anonymity, zaka ɓoye kwamfutan ka, zaka ɓoye kanka daga cikin internet, okay, ta hanyar amfani da idan ba ku kalli bidiyon ba game da yadda zaka zama anonymous a cikin internet, yana da kyau ku kalla wannan bidiyon. Okay, sannan daga ƙarshe muna da wato ainihin tag L wanda zai baka daman listing, zai ma listing ɗin print known vendors. Duk wani vendor, duk wani kamfani da suke da devices da kuma na'ura wanda suke da MAC address, zai maka printing ɗin su ka gansu da yawa da yawa. Okay, so abin da zamu yi shine za mu zo nan ƙasa mu sake running ɗin wato ainihin sudo mac changer ɗin mu, sannan za mu yi amfani da tag L, zai muna listing ɗin su gaba ɗaya. Idan na danna enter, yanzu za ga cewa yana ta tafiya da yawa da yawa. Okay, so abin da zan yi shine bari na ɗan moving ɗin wannan sama domin mu ga vendors ɗin da ya zo da su. Za ku ga cewa kowane vendor yana da wannan adireshi na ukun farko da na gaya muku. Sannan idan da a ce za mu duba Cadmus ɗin nan, za ku ga cewa ya zo ya kasance farkon MAC address ne wanda yake farawa da 08, Wanda muka fara gani a cikin farkon bidiyon nan. Okay, so ta yaya za mu iya gane hakan? Bari zan nuna muku nan da ba daɗewa ba. So amma kuna ganin vendors daban-daban, muna da irin su Cisco, ina na ga Cisco ne, Cisco. Okay, muna da su Rockwell Automation. Duk wayannan kamfanonuwa ne wanda suke da assigning din MAC address a cikin devices ɗinsu, ko a cikin na'urorinsu. Ga dai sunan kuna ganin su, suna da yawa ƙwarai da gaske. Okay, so bari na clear. Okay, sannan zan sake running ɗin wancan, sannan zan yi grepping. So grep zai bani daman searching ɗin abu a cikin result ɗin can. So za mu yi searching ɗin Cadmus, bi ma'ana device ɗin nan namu. Idan na danna enter, za ku ga cewa ya fara da 08, wanda shine na faɗa muku yana farawa, bi ma'ana MAC address number farko, ukun farko su ne suke nuni game da vendor ɗin nan. So ta yaya? Bari na ƙara tabbatar muku. So idan muka ce a sudo mac changer, sudo mac changer, a madadin tag L bari mu yi amfani da tag P domin mu ga permanent MAC address ɗin nan namu. Ok, so kun ga permanent MAC address ɗin ya fara da 080027. Ok, so kun ga cewa Cadmus ɗin yana da 080027. So wannan shine a wato ainihin kamfanin da suka mallaka wato ainihin wannan device ɗin, wanda shine MAC address ɗin mu. Ok, so bari na clear. To sannan za mu yi changing ɗin shi, za mu ce sudo, a madadin tag P za mu ce, bari mu zaɓa A at random kenan, za mu danna enter. So idan muka sake running, sannan za mu ce a tag S to show the MAC address. Muka danna enter, za ga cewa yanzu ya bamu random MAC address, sannan ya ce mana Sambon Precision and Electronics, sunan vendor ɗin nan kenan. Ok, so wannan kenan. So insha Allah yan uwa, duka duka da wannan zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ba kalla bidiyon ba game da yadda zaka zama anonymous a cikin internet, za ku iya kallon bidiyon a ƙarƙashin channel ɗin mai albarka ta Cyber Exploit Hausa domin ku ga yadda za ku iya ɓoye kanku a cikin wato ainihin internet da kuma hacking skills in general. Okay, so wannan kenan. Na idan kun kasance kuna tambaya, za ku iya ban mana ita a cikin comment section ɗin wannan bidiyon, ko kuma a cikin description inda za mu bar social networking handles ɗinmu, za ku iya zuwa can ku rubuta mana kai tsaye. Na'am, so da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.